Mu ta yau tana mana bayani ne kaɗan daga cikin falalar goman farko na Zulhijja, wanda insha Allahul Karim sati mai zuwa za ta kama insha Allah. A kirgan na Saudiya yau 26 ga watan Zulka'ada, mu kuma a nan Nigeria yau 25 ga watan Zulka'ada. Su a can sun ga watan ne a ranar Litinin, amma a nan sai ranar Talata aka sanar. An yi bayani ranar Litinin cewa an nemi watan ba a gani ba. Ga waɗanda suke bibiyar ganin watan na mu musulman a Nigeria, an nema ba a gani ba a ranar Litinin, sai muka ci kasa watan Shawwal 30. Da haka mu a yau 25 ga watan Zulka'ada, su a can Saudiya yau 26 ga watan Zulka'ada. Da haka ranar Litinin 29 gare su, mu kuma ranar Talata ne 29 mai ranar Talata mai zuwa ne 29 gare mu. In Allah ya yi mana taimako sai ka ga an zo daidai, su kuma sai su ci kasa nasu Zulka'ada. Ka gani sun ci kasa, Talata zai zama 30 kenan, sannan kuma Laraba ya zama yaushe? Farko ga watan mai Zulhijja insha Allahul Karim. Allah ya azurta mu da kaiwa cikin koshin lafiya. Ya ku yan masu girma, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku ringa ribantar waɗansu sabubban da Allah madaukakin sarki ya ijiye mana na samun rahmarsa da gafararsa. Ku ringa yawaita da kusantar ayyukan da zai kai ku ga samun yardarsa da kuma falalarsa. Ku ringa yawaita da kusantar ayyukan da zai kusantar da ku zuwa ga aljannarsa, ya kuma nisanta ku daga wutar na Allah madaukakin sarki. Hakika rahmar Allah madaukakin sarki kusa yake ga masu kyautatawa. Ku tuna cewa insha Allahul Karim sati mai zuwa za mu shiga cikin kwanakin masu tsada, kwanaki masu girma, kwanaki masu falala, kwanakin da suka fi sauran kwanakin shekara tsada da muhimmanci. Su ne kwanakin goman farko ga watan Zulhijja, watan da ɗaya ne daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma da Allah ya gaya mana. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 mene shaharan. Ya ci gaba ya ce minha arba'atun me hurum. Sai ya kawo mana guda uku a jere, sai ya ware guda ɗaya. Ukun da suke a jere su ne wannan watan da muke cikinsa na Zulkada, sai watan Zulhijja, sai Muharram, daga nan kuma sai Rajab. Allah kuma ya yi kwabe mu ya ce fala tazlimu fihinna me anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku a cikin wayannan watannin masu alfarma. A ko da yaushe Allah ya haramta mana zalunci, amma haramcin kuma ya fi tsanani a wayannan watannin guda huɗu. Amma abin da ke faruwa yau na kashe-kashe sai ka rasa mai ke faruwa. Allah ya kare mu. Ya ku yanwa masu girma, haka Allah madaukakin sarki ya mana bayanin al'amarin wannan watan, wato wayannan kwanakin masu tsadan gaske, lokacin gara ɓasa na ayyuka nagari na ƙwarai, har kuma ya yi mana nuni da me ya kamata mu yawaita yi a cikin wayannan kwanakin masu falala. Ya ce wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Su kuma suna yawaita ambaton sunan Allah madaukakin sarki a wayannan kwanakin sanannu.
Su ne wasu malamai suka ce su ne kwanakin 10n farko ga watan Zulhijja. Ya ku yan masu girma, haka manzo Allah sallam shi ma kansa yake tabbatar mana da muhimmanci da falalar wa'annan kwanakin 10n farko na watan Zulhijja. Ya ce babu wa'yansu kwanaki masu alfarma, masu falala, masu muhimmanci, masu tsada a rayuwarmu kamar wanda ayyukan alkhairi suka fi soyuwa ga Allah madaukakin sarki kamar wa'annan kwanaki 10 ga watan Zulhijja. Kwanaki 10 farko, ka dubi manzo Allah sallam, ahabbu ilallahi, kwanakin da kyawawan ayyuka Allah ya fi so bawa ya yawaita yin su kamar 10n farko ga watan Zulhijja. Shi yasa malaman tafsiri ma suke cewa wal fajr wa layalin ashar rantsuwa ne Allah yayi da wayannan kwanakin. Duk abin da kuma kaga Allah yayi rantsuwa da shi, to wannan al'amarin yana da muhimmanci, wannan abun na da muhimmanci. Shi zai iya rantsuwa da komai, amma ni da kai da mu gaba ɗaya an haramta mana yin rantsuwa da wani abu sai da wane ne? Sai da Allah. Har sahabbai suka tambayi manzo Allah sallam suka ce, ka ce babu wani lokaci mai muhimmanci mai tsada da kyawawan ayyuka yake fi su, wato Allah ya fi son su kamar wayannan kwanakin 10? Faqalu ya Rasulallah, har kana nufi ya kai manzo Allah sallam, kana nufi hatta jihadi, ayyuka cikin wayannan kwanakin 10 sun fi jihadin falala? Sai manzo Allah sallam ya ce eh, walal jihadu fi sabilillah, hatta jihadi fi sabilillah, ayyukan da zaka gabatar a wannan kwanakin 10 ya fi jihadin falala. Sai wanne? Sai jihadin da mutum ya fita da kansa da dukiyarsa ya nufi fagen fama, bai dawo da ransa ba, bai dawo da dukiyarsa ba. Wannan ne kadai ya ɗara wanda ya gabatar da kyawawan ayyuka a 10n farko ga watan Zulhijja. Ga wannan ga nan ranar Laraba mai zuwa, insha Allahul Karim, watan nan zai kama. To me ya kamata ni da kai mu yi ta yi a ciki bayan falalar da aka nuna mana na wa'annan? Daga cikin falalar na wayannan kwanakin 10, ya kai dan uwa, za ka ga cewa Allah ya tattara ayyuka na ibada masu yawa a cikin wayannan kwanakin. Daga ciki akwai as-salawat, dama mun saba da yin sallah, to kagan sallah kuma kyakkyawan aiki ce, amma yin sa wannan 10n farkon kuma kagan shi ma sai ka ga yana da matuƙar muhimmanci. Wasadakat, bayarwa, bayarwa. Shi yasa wa'insu malamai suke ganin cewa hatta masu fidda zakka, idan har suka nemi 10n farko ga watan Zulhijja, ya fi falala. To idan kai kuma ba zakkan zaka bayar ba, kada ka yi mako ka ci idan dama ban da kuɗin bayar da zakka. A'a, bayarwa na sadakan shi ma a wannan 10n farkon yana da falala. Da azumi, an shara'anta yin azumi a wayannan gabaki ɗayan kwanaki 9 a 10n farko na Zulhijja, tun daga kamawar wata har zuwa ranar Arafa. Ya kai yan uwa, ga hadaya ga wayanda suke aikin hajji, ga yin layya ga mazaunan gida wanda kowa a bana a gida zai yi. Shi yasa muke ba da shawara, tanadin da kai da budget ɗin da kai na tafiya aikin hajji, tunda Allah ya kawo wani yanayi da ba za a samu tafiya aikin hajjin ba, to ka tattaro wannan budget ɗin naka ga baki ɗaya, ka yi meye da shi a 10n farko? Ka bayar da su fi sabilillahi. Kaga za ka samu niyyar na aikin hajjinka ga falalar na muhimmanci wa'annan abubuwan da za ka gabatar a 10n farko. Allah shiga tsakaninmu da shaitan, ya hana mu wanda zai hana mu gabatar da wa'annan ayyukan.
A goman farkon nan ne za ka ga duk maniyyaci, duk wanda zai aikin haji, a goman farko ne ake gabatar da aikin haji. Ba a yin sa kuma a wani wata sai a watan Zulhijja. Ranar Arafa yini ne guda ɗaya tilo a shekara, ba inda kuma ake yin sa, ba kuma maimaita shi sai dai ka sake dawowa a wani shekara. To kaga a goman farko na wani wata ne? Watan Zulhijja. Ranar Arafan nan, ya kai ɗan uwa, ka sani cewa yini ne da Manzala sallam ya yi mana bayanin cewa Allah yana yanta, babu yinin da Allah ya fi yanta bayinsa daga wuta gamar yinin na Arafa. Har alfahari Allah yake yi ga waɗanda suke tsayuwa a filin Arafa. Mu ma da ba za mu sami tsayuwan da su ba a bana, sai Allah kuma ya ba mu garaɓasa na yin azumi a yinin, za a share mana zunubanmu na shekara 2, na bara da na baɗi. Kaga mu ma ba bar mu ba a baya ba. Allah ya ba mu iko. Daga cikin falalar, za ka ga a goman farkon ne akwai yini na sallah, ranar da yawmun nahar, yawmul hajjil akbar, yinin da mahajjaci yake da ayyuka manya-manya biyar a gabansa sun tsaya a gabansa. Duk wanda yake aikin hajji za ka gan ya ka ce yau ranar sallah, mu nan muna nan muna ta shirye-shirye da me da me da me da me, amma shi a wacin a can ayyuka manya guda biyar na fuskantarsa, yawmul hajjil akbar. A wannan goman farkon ne ake samun su. Yinin nan ne Manzala sallam ya ce a'azamul ayyami inda Allahi yawmun nahar. Mafiya girman yini a wajen Allah madaukakin sarki shine ranan sallah, ranan yanka, sannan kuma kwanakin zaman Muna. Falalar wayannan goman farko na da yawa, ba zai ainihi ambatu a irin wannan yanayin da muke ciki ba, ya ku yan masu girma. Amma mene, bayan ambatar ayyukan da ya kamace mu, bari mu sake maimaita wayannan ayyukan. Azumtar kwanaki taran farko ga watan Zulhijja, kamar yadda muka mai yi bayani a dazun, azumtar su mustahabbi ne ga baki ɗaya malamanmu, limamanmu, Imamu Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, duk sun yi tifaki akan mustahabbi na kuma sun kwadaitar ga yinsa. Har ma an sami magabata duk kowane lokaci in wannan Zulhijja in ya shigo ba za ka same su da sakaci ba. Ya kai ɗan uwa mai girma, yawaita yin sadaka a goman farko ga mabukata, musamman a wannan yanayi da muke ciki da muke matsanancin bukatan taimako. Ba mu san hikimar Allah ma da ya sa a bana ba aikin haji ba. Akwai hikima. Wannan arzikin fito da shi ka gagazawa bayin Allah. Babu kuma kamar ciyarwa. Haka nan ma ba kamar sayan raguna da shanu ga wayanda ba su da shi. Yawaita yin sadaka, kwaranyawa mabukata, share masu hawaye, taimaka masu. Daga ciki akwai yawaita ambaton Allah madaukakin sarki da yawaita roƙonsa da tasbihi. Daga ciki magabata an same su da zara aka ce goman farko ya kama, daga cikin sahabai zai ringa zagayawa kasuwa, ba abun da zai kai shi sai yawaita yin zikiri, yana tunawa da mutane mene abun da ya kamace su su yi ta yi. Yawaita yin zikiri, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, tun daga farko har 12 ko 13. Babu laifi mutum ya bayyana wannan takbirat in ya yi su a bayyane. Zikirin nan ko kana da hali ko baka da hali, kowane irin yanayi kake zaka iya yin zikirin nan. Kana tuki ne, kana tafiya ne, kana menene, zaka iya yin zikirin nan. Ya Allah ka taimake mu. Ya ku yan masu girma, Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Wayannan kwanaki masu albarka kwanaki ne da ya kamata mu fuskance su ta hanyar yawaita yin ayyuka kyawawa da kuma nisantar ababen ayyukan da suke kurakurai ne da kuma laifuka na mu yi watsi da su. Kwanaki ne da Allah madaukakin sarki da kansa ya sanya mai cike da albarka, kwanaki ne masu falala, kwanaki ne na samun rahmar Allah madaukakin sarki, kwanaki ne da ya kamata mu ribance su domin mu cika gulbi abubuwan da a baya an bar mu da su, an bar mu a baya a cikinsu. Yawaita tilawan Alkur'ani, yawaita istighfari, yawaita azumi, yawaita, yawaita, yawaita duk wani aikin da yake na alkhairi ne, sadar da zumunci, taimako, bayarwa. Ya ku yawa masu girma, ga duk mai niyya na yin layya yana da iko, ko ya riga ya saya dabbar ko bai riga ya sayi dabban ba, amma matuƙar yana da iko da ƙarfin yin layyan, to tun daga farkon farawan wata an hana shi yin aski da yanka kumba, an hana shi yin aski da yankan kumba. Haka nan ma iyalansa in su ma suka hadu, wato ya abun ya yi masu bayanin, su ma an hana su yin haski da yankan kumba. Haski na kai, duk wani abun da zai fidda gashi daga jikin mutum ko wani abu daga jikin mutum tun daga kamawar wata har sai ranar da mutum ya yanka. Musan da wannan. Akwai waɗansu musamman a mazhabin namu na Imamu Malik suna cewa babu laifi mutum zai iya yi da shauransu da shauransu, amma mafiya ƙarfin zance shine mutum ya dakatar da haski, ya dakatar da gyaran kumba da jikinsa, na duk wani abun da zai sa ya fi da wani abu daga jikinsa ya dakatar na wayannan kwanakin. Wayanda kawai aka alamunce ma yin wannan su ne wayanda suka tafi yaƙin haji. Su halas ne su yi ta gyaran jikinsu har sai lokacin da suka sa kayan aikin haji suka kulla niyyar, to lokacin ne aka dakatar da su daga haski da abin ga masu za su iya yi. Amma mu mazaunan gida abin da ake so daga gare mu kenan. Allah ya taimake mu. A yaushe? Tun daga daren farko ga watan Zulhijja, wato daren Talata kenan ko washe garin Laraba a kirgenmu na nan. Kagan sai mutum ya dakatar duk wani kwalliyan da za ka yi, duk wani kwalliyan da za ka yi, hata amaryan da kullum sai ta ce sai ka share gemu, ka gaya mata cewa ke da Allah ki yi haƙuri, tun da za mu yi layya, ki yi haƙuri a bar gemu na har sai an zo yanka. Ina fata mun fahimci wannan. Musamman za ka ga wasu su ce in sun ijiye gemu abu yana masu kaikayi, kaikayi na ku yi ta susan juna har sai bayan kan akwai lada. Allah ya taimake mu. Ga wanda kuma dama babu hali, ya riga ya ijiye zuciyarsa ba zai yi ba, to shi wannan babu laifi. Amma ana cikin watan ya kama sai Allah ya zo mai budi ya kulla niyyar, ranan nan da ya kulla niyyar, to shi ma wannan hukunci ya hau kan shi. Shi ma wannan hukunci ya yi mene? Ya hau kan shi. Kada ya ce a'a, tun da ba daga farko ne na fara ba, na kula niyya ba, zai zan a'a. Tun daga lokacin da Allah ya mai budi zai yi layyar, shi ma daga nan wannan hukunci ya hau kan shi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ga duk wani kuma da ya zo ya share kai, ya share gemu, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya gyara kumbansa, to wannan ya sabawa karantarwan sunna, ya sabawa karantarwan sunna. Amma ba za a kama shi da wani abu ba, an dai ce ya ci gaba da yin istighfari don sabawa sunna. Abinda mafiya malamai suka yi ittifaki kenan a kayi. Bittifaki ahli ilm. Allah ya taimake mu. Distinguished brothers and sisters.